To ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai
Su.
Zamanin Sarkin Kano Muhammad Abbas aka kera wani kasurgumin jirgin ruwa mai suna RMS Titanic a ƙasar Birtaniya da ya tashi daga garin Southampton a ranar Laraba 10 ga watan Afrilu na shekarar 1912 da niyyar zuwa birnin New York ta ƙasar Amurka. Wannan dankararren jirgi wanda duniya ba ta taɓa ganin kamarsa ba a wannan zamani ƙwarai makuwa yana makare ne da fasinjoji 2,224. Cikin talatinin dare, kwana 4 da tashin jirgin daga tasha, ya dunguri wani ɗirkeken shuri na daskararriyar ƙanƙara. Awa 2 da minti 40 na faruwar wannan azal, sai jirgin ya yi alkafura zuwa ƙasan teku. Alƙalman masana sun bambanta, amma mafi wanzuwarsu shine fasinja sama da 1,500 suka salwanta, babu su babu labarinsu. Binciken masana ya nuna cewa jirgin ya nutse nisan da ya kai kusan kilomita 3.8. Bari in yi maka bayani gwari-gwari. Ya kai nisan daga ƙofar Na'isa zuwa tsohuwar jami'ar Bayero. Can. Kaga kuwa ko kai ne mari babban kifi ko kada wajen iya ruwa, idan ka fada irin wannan zurfin to sai dai wa ƙudurar rabbani. To shi kuma wannan labarin fa da ya gama duniya a 'yan kwanakin nan, ana magana ne akan wasu mutane biyar 'yan ƙasa jannati masu yawon gani da ido, domin kuwa ba buɗe ido suka je ba. An ƙera musu ɗan ƙaramin jirgi da bai kai girman motar roka ta ɗaukan itace ba, wanda suka biya kuɗin fasinja na kwatankwacin miliyan 185. Babu attachment kuma sun je ne domin su ga mushen wancan shahararren jirgin ruwan da ya tuntuɓe shekaru 111 da suka wuce. A yadda aka tsara, jirgin nasu da ya nutsa a ranar Lahadin makon da ta gabata da ƙarfe 7 na safe, ya kamata ya yi alkafura zuwa dandarin teku inda Titanic ɗin yake a cikin awa 2, amma ƙarar kwana ta sa aka daina jin ɗuriyarsa bayan awa 1 da minti 45. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata fasa labarin ganin diddigar ɗan ƙaramin jirgin waɗannan mutane, amma fa su ɗin sanin gaibu sai Allah. Bari ka sha wani bayani akan waɗannan fasinjoji guda biyar. Shi fa goga ka san hanya matashin dattijo Stockton Rush mai shekaru 61, shugaban tafiyar tasu. Ya jima yana wannan harkar kuma gogaggen mai ji da kansa ne kamar wanda ya sha tabara ya sha yasin a harkar ninkaya. Na biyunsu kuma Hamish Harding, hamshakin attajirin Birtaniya ɗan shekaru 58, ba baƙo ba ne wajen kasada. Da kakar barama da shi aka je wata tafiyar kasada da 'yan sama jannati suka zunguro maganaɗi sararin subhana na 'yan mintuna wanda attajirin nan na Amurka Jeff Bezos ya jagoranta. Na ukunsu wanda shi ya kwana biyu ma, Paul Henry ɗan shekaru 77. Sau 35 yana alkafura zuwa wannan wurin da suka ɓata. Shi wannan dattijan fa sarkin ruwa ne, kuma komai kilago ya kamata a ce yana shayinsa. Tun shekarar 1987 ya fara allon baku zuwa wurin da aka fara gano burbushin jirgin na Titanic. Mutum na huɗu, Shahzada Dawud, ƙazamin attajiri ne ɗan asalin ƙasar Pakistan, amma mai lasisin zama a Birtaniya, mai shekaru 48 da ɗansa na cikon biyar ɗin mai suna Sulaimanu ɗan shekaru 19. Wani abin tausayi, shi wannan matashi an ba da labarin cewa ƙirjinsa na ta dukan uku uku kafin tafiyar, rabon dai ƙasarsa a can take, da kuma ƙarar kwana. Allah shi ji kansu ya sa bakin wahalar kenan. Akwai kurakurai sosai kuma za a murza gashin baki saboda wannan haɗari. Domin kuwa kamfanin OceanGate da ya ɗauki gabarar yin wannan kasada zai amsa tambayoyi masu zafi a kuliya ta ƙasar Amurka, wanda wannan iftila'i ya faru a lardin da yake huruminta ne. Yana da wuya iyalan waɗannan 'yan ƙasa jannati su ɗaga ƙafa. A yanzu haka ana ta gunaguni cewa fa shi direban nasu kamar da kayan jari bola ya haɗa wasu ɓangarorin na wannan jirgi da ya ɓatan dabo, kuma rahotanni sun nuna cewa an ja masa kunne kafin tafiyar, amma ƙarar kwana ta sa ya yi kunnen ƙashi. Allah ya kyauta ya raba mu da aikin da na sani. Allah ka kiyaye mana. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo a sanar da ku. Mun gode.